Tun lokacin da na yi posting ɗin cewa ƙasar Saudiya ta kai manya-manyan hare-hare akan jiragen ruwa, wato na ƙungiyoyi wanda ƙasar Dubai take ɗaukar nauyi, nake ta samun tambaye-tambaye a kai. Wato mutane suna ganin cewa kamar ƙungiyar Husiyin na Yemen wayanda suke yaƙi da ƙasar mamaya suke kai manya-manyan hare-hare, kamar su kaɗai ne suke mulki a Yemen. Ba haka bane. A yanzu haka Yemen ƙungiyoyi ne guda uku, da kudancinta da kuma arewacinta da kuma da arewacin da tsakiyanta da kuma arewacinta. Kuma kowane ƙungiyoyin nan akwai ƙasashe wayanda suke ɗaukar nauyinsu. Amma idan aka zo yaƙin Gabas ta Tsakiya, wato kamar in za su kai hari zuwa ƙasar mamaya, wato ƙasar Yahudawa kenan, to wa'annan ƙungiyoyin suna haɗa kai ne domin Gaza, saboda 'yan uwansu na Gaza su taimaka kuma su kai wannan hare-haren ƙasar mamaya. Amma idan aka kawo yaƙin faɗan cikin gida kuma, kowannensu yana da gurin da yake mallaka, kuma akwai ƙasashen da suke ɗaukar nauyinsu. To idan an zo wannan, ba wai yaƙi bane na addini. Wannan faɗan na Saudiya da ƙasar Dubai da kuma su jama'ar Huti, ƙungiyoyin da ake faɗa da su a Yemen, ba faɗan addini bane, faɗa ne na ƙasa, wanda a ita kanta Dubai akwai ƙungiyoyi da take ɗaukar nauyinsu wanda suke a kudancin Yemen, su ne STC kenan, da kuma wanda su ne suke da wannan ɓangaren a kudancin Yemen, su suke riƙe su. Idan kuma ka zo ƙasar Saudiya, akwai PLC, su ne a tsakiyar Yemen, wanda ita Saudiya take ɗaukar nauyin wa'annan ƙungiyoyin. Sojoji ne, amma an raba ƙasar uku. Idan kuma ka zo kudanci, idan ka zo kuma ka zo arewacin Yemen, su ne wa'inda Husuyin, wanda Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kuma take ɗaukar nauyinsu. Amma fa tsakaninsu ba sa hana idan abu ya ɓarsuke su ta faɗa a tsakaninsu, wanda tsawon shekaru wani lokaci tana rikicewa ma su ta yaƙi tsakaninsu, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya mallaki wani guri. To a cikin 'yan shekarun nan ne ma inda kowa ya riƙe sai kowa ya tsaya. Idan da kuma faɗan Gaza ya zo, sai suka haɗu suka daina yaƙar kansu, suke taimakawa al'ummarmu na Gaza. Amma kar ku mance fa, akwai ƙungiyoyin da suke ɗaukar nauyin sosai. Zan fara da ƙasar Dubai ne. Ƙasar Dubai ta ƙirƙiri wa'annan ƙungiyoyin wanda su suna sa duk inda arzikin da inda mafi yawan arzikin ƙasar Yemen a wannan kudancin yake, kuma ƙasar Dubai take ɗaukar nauyin su. Kuma sannan wa'annan ƙungiyoyin, ita ƙasar Dubai tana amfani da su wajen yanda za ta yi ta hana Saudiya ta ci gaba akan muradinta, kamar yanda Dubai take ci gaba, take da gurin yawon buɗe ido, take da kuɗin shiga, take so dai a ce duk Gabas Tsakiya babu wata ƙasa da tafi ƙasar Dubai wato arziki. Inda Saudiya a yanzu haka ta taso take so ta danna ƙasar Dubai, to ƙasar Dubai tana so ta yi amfani da wa'annan ƙungiyoyi nata wanda suke kudancin Yemen, wanda take so ta ba su makamai su dinga kaiwa ƙasar Saudiya hari. Inda ƙasar Saudiya kuma ta hango su, ko kuma ce ta samu bayanan sirri, inda duk wani makami da ƙasar Dubai ta aiko wa'annan ƙungiyoyin, to ita kuma ƙasar da Saudiya tana wargaza wannan ƙungiyoyin. A cikin dai wannan faɗan da ake yi na yanzu, babu hannun Husiyin, babu hannun wato 'ya'yan Huti a ciki, babu hannunsu. Ƙungiyoyin nan guda biyu ne, su ne suke ƙoƙarin bugawa tsakaninsu, da wanda Dubai take ɗaukar nauyi da kuma wanda Saudiya take ɗaukar nauyi. Idan ka zo a tsakiyar Saudiya, wa'inda tsakiyar Yemen, wa'inda Saudiya take ɗaukar nauyi, su burinsu a haɗe ƙasar gabaki ɗaya, a zo a maida ƙasar gabaki ɗaya, kamar yadda ita Saudiyan so take ta ga ta maida ƙasar Yemen ɗin ya zanto babu wasu ƙungiyoyi, shugaba ƙasa ake yi, shugaba ɗaya ake yi, kuma tafiya ɗaya ake yi, ya zanto babu wasu ta'addanci, saboda ta'addancin yawan yaƙe-yaƙe a tsakanin nasu yana zame wa ƙasar Saudiya barazana. Shi yasa take neman haɗin kai. Ita kuma ƙasar Dubai, kun riga kun santa, ita ce Isra'ila Gabas Tsakiya. Ita ce Isra'ila ƙasa Gabas Tsakiya. Ita ba ta ƙaunar a ga an zauna lafiya. Duk ƙasar da za ta leƙa ta ga arziki, musamman ta ga akwai daham. Kuna kallon abin da yake faruwa a Sudan, ƙasar Dubai ita ce a gaba. Kuna kallon abin da yake faruwa a su Mali da dai a su Djibouti, a su Mali da dai sauran har su, har na ce su Mali, su Somaliya da ina. Duk idan ka je ka duba ƙungiyoyin da ake yaƙi da su, ake fafutuka da su akan arzikin ƙasa, za ka samu ƙasar Dubai ce take ɗaukar nauyin su, saboda dai ita ci gabanta da kuma ci gaban ƙasarta. To ita kuma Saudiya ta gano wannan, so ne take so ta yi ƙoƙari ta yunƙurar da wannan abun. Na farko, a haɗa kan waje, a haɗa kan ƙungiyoyin nan guri ɗaya. Na biyu kuma, su daina yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Na uku kuma, Barazanar da ƙasar Dubai take so ta yi amfani da wannan ƙungiyoyin domin yaƙar Saudiya ya zo ƙarshe. To shi yasa yau aka kai ƙadamin cewa har an fara fito na fito tsakanin Dubai da kuma Saudiya, wanda a yanzu haka kowane ɓangare ya janye duk wata hulɗa ta yarjejeniya, har ma yarjejeniyar sojoji a tsakaninsu. Duk da dai mun ji labarin ƙasar America da ƙasar Qatar suna ƙoƙarin yadda za su yi su ga sun haɗe kansu, amma dai yanzu tsamari ya yi yawa. Amma ina so jama'a ku gane cewa ba faɗan addini ba ne, kuma sannan babu Husiyin a ciki. Su Husiyin suna yaƙi ne domin kare ƙasarsu, domin kuma taimakawa addinin Musulunci. Kuma su Husiyin su ne waɗanda jamhuriyar Musulunci take ɗaukar nauyinsu. Amma kar ku mance, ƙungiyoyi guda uku ne, kuma su suke mulkin ƙasar, su suke mulkin ƙasar gabaki ɗaya. Yani idan ka tsaya ka dubi ƙasar gabaki ɗayanta, a kashe take kashi uku. Sannan kuma idan aka zo yaƙar ƙasar mamaya, yaƙar ƙasar mamaya, irin hare-haren domin taimakawa 'yan Gaza, ƙungiyoyin nan suna haɗuwa su mara Husiyin baya ne, ita kuma Husiyin sa da sunan Husiyin a kai manya-manyan hare-hare ƙasar mamaya. Amma idan aka zo rikicin tsakar gida fa, babu wanda ba yaƙar junansu a cikinsu. A wannan faɗan babu ƙasar Dubai, babu ƙasar, babu Husiyin. Amma a yanzu dalilin wannan farɗewar faɗan tsakanin Dubai da kuma Saudiya, a yanzu haka su Husiyin ɗin suna so ma su kulla kyakkyawar alaƙa da Saudiya, wanda hajjan horiyar Musulunci tana so ta shiga ma cikin su ta sasanta su domin ta haɗe da wannan ƙungiyar da ita Saudiyan take ɗaukar nauyin su, wato wanda suke tsakiyar Yemen kenan, su haɗe da Husiyin domin tinkarar wa'annan wanda Dubai ɗin take ɗaukar nauyin su. Saboda haka Dubai ba alkhairi bace ita, duk in dai ba arzikinta za ta samu ba, to ba dama ta bar guri ya zauna lafiya. Ita ta hana Sudan zaman lafiya, ita ta hana Yemen, Mali zaman lafiya, ita ta hana Burkina Faso zaman lafiya. Duk inda za a ce muku yau akwai daham a ciki, kai har Najeriya mu za ka samu akwai hannun Dubai. Saboda haka ita a yanzu in dai akan muradin arzikin ƙasar ta ce, ba ta da bambanci da ƙasar mamaya. Saboda haka ba faɗan addini ba ne, ku ci gaba da addu'a. Musamman ma wannan rikicin, muna tunanin wa'annan ƙungiyoyin da suke yaƙar junansu guda biyun nan, da wanda Saudiya take ɗaure nauyi da kuma wanda Iran take ɗaura nauyi, take ɗaukar nauyi, to za su haɗu su haɗa kansu wajen yaƙar wa'annan. Sannan kuma haɗin kansu zai zama barazana ga America, zai zama barazana ga Dubai, kuma zai zama ga barazana da ƙasar mamaya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Wannan shekara ta 2026 fa, na rantse da Allah, abubuwan da za ku ji to sai ya fasa kanku, saboda abubuwa ne sun riga sun shirya musu, da na addinin da faɗan cikin gidan da rikice-rikicen. Sai dai kawai mu ta addu'a, Ubangiji Allah sa mu gama lafiya.